Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 37. Habib ya ce, "Sa, aure zaka yi ne?" Girgiza kai Akram ya ce, "No." To sai da kaya da kai na menene to? Dan dagowa Akram yana kallon sa ya ce, "Matata na siya ma." Baki Habib ya buɗe yana cewa, "Dama kana da aure?" Jinjina kai Akram ya cikin kawar da zancen, amma duk da haka Habib sai da ya jeho masa tambaya da cewa, "To amma ta yaya kai aure bayan baka soyayya? To me kai cewa matar taka ta yadda ta aure ka?" Habib ya faɗa yana dariya yana mai ci gaba da cewa, "Ga kuma hidima kana yi da alamar yar gata ce." Tsira masa idanu Akram ya galala yana kallo. Ta baki Akram ya ce, "Kai soyayya ke gabanka, ni wannan bai dame ni ba." Dariya Habib yake saki har yana dukan siyarin motar ya ce, "Shi sa ashe baka walwala, duk kewar madan ke damun ka." Habib ya faɗa yana ɗaga gira hannu Akram ya kai kan siyarin cikin garaje motar ta shiga yawo kan titi. Ihu Habib ya sake cikin zara idanu yana cewa, "Za ka kashe mu lokacin bai kare ba." Janye hannu Akram da ƙarfi yana kunshe dariyarsa yana mai cigaba da driving, ganin yadda Akram ya ci serious, bai taɓa ganin murɗaɗɗen mutum ba kamar Akram ba, mai wuyar gane hali ba. Wannan kenan. Satin Ikram ɗaya asibiti aka sallame su, har lokacin Akram na Lagos. Lokacin da ta dawo gidan, jinta ce kamar ta dawo kurkuku. Da taimakon Momi da mai aikin ta Inna Laure ta gyara gidan, duk da cewa bai yi wani datti ba sai ƙura. Ɗakin ta shiga, abin mamaki shi ma ɗakin kamar an daɗe ba a kwana a cikin sa ba. Gyara ɗakin ta fes kamar kullum ya fes, suka bi gidan da turaren wuta. Mai aikin Momi ta musu girki ta kawo gida. Wanka ta shirya cikin ƴar doguwar riga, dan su ne kayan nata, sauran duk sun sha ruwa. Su ma dogayen sun fara jemiya bayan sun gama cin abinci. Momi za ta tafi, ta mata nasiha sosai, ta ce, "Ki ci gaba da haƙuri Ikram, insha Allah zaki ci ribar haƙuri, kuma wata rana zaki ce na faɗa miki kamar yau ne." Hawayen da ke maƙale a idanun Ikram ta goge ta ce, "Na gode sosai Momi." Ikram kenan, ba ki gajiya da koke-koke, kuka baya magani. Maganin matsala sai dai ya ƙara. Duk abin da ya shiga miki duhu ki zo ki same ni. Kin ji ko? Ki dage da kaiwa Allah kukanki, kamar yau ne zaki ga shi kansa Akram ɗin kin juya sa. Jim Ikram ta rako Momi compound ta koma cikin gida. Kwance take saman da duma bayan tafiyar Momi tana karanta askar ɗin yamma, jin ƙaran doorbell ta miƙe. Dama sanye take da hijab har ƙasa, shi ma ɗin ya sha ruwa ya gaji. Shekara nawa tun a gida take gurzar shi har gidan miji. Tana ɗan ɗar ta buɗe ƙofar da yanzu tsoron gidan take, tana buɗewa idanunsu suka faɗa cikin na juna. Kallonta yake tun daga sama har ƙasa, ita ma ɗin shi take kallo. A hankali ta ƙasa da idanunta wayanda suka kawo ruwa ta ce, "Sannu da zuwa." Can ƙasa maƙoshi ya amsa mata da yawwa. Hanya ta ba ya shiga cikin Ola da Oga Salisu na biye da shi a baya jaye da akwatuka niki-niki. Gaishe da suka yi ta amsa a taƙaice. A falo suka jera akwatukan, kallo da Ikram taimaka kayan ta shige ɗakin ta mai da ƙofa ta rufe. A matuƙar gaji yake jin kansa tun a bakin ƙofa ya soma rage kayan jikinsa. Har ya ƙarasa toilet, haɗa ruwan kaye masu ɗan gumi. Dan sam jikinsa babu daɗi ya shiga cikin bathroom ɗin. Ƙamshin turarukan wankansa na shower ɗin da yake using suka haɗe wajen ba da sassanyen ƙamshi. Ya daɗe kwance cikin ruwan idanunsa lumshe, sannan ya saki shower ya wanke fatar jikinsa. Sanye da wardrobe ya fito yana goge sumar kansa da ƙaramin toilet da ƙaramin towel. Turo ƙofar ɗakin da aka yi ya sanya ya mai da hankali bakin ƙofar. Mami ce ta shigo cikin shigarta ta alfarma, ta yi kyawu har ta gaji. Kawai da kai Akram yana mai ci gaba da harkokinsa cikin murya cewa mami ta ce, "Haba yaro na, ni fa ce ummanka, fushin nan duk na menene? Na rasa laifin ma da ne maka, amma sai fushi kake da ni har kai tafiya wani gari ba tare da ka sanar da ni ba." Mami ta faɗa tana ƙarasa shigowa ɗakin gami da juyo da Akram suna facing ɗin juna. Kansa kawai da kansa ya cike da fushi da Mami wai goda fuskar sa mami ta idanun ta rauro da hawaye ta ce, "Me na aikata haka na cancanci fushin ɗana haka? Me yasa kake min haka yaro na? Ni fa ce ummanka, umman Akram ɗin. Ko waya na baka son ɗauka. Me ne maka ne na cancanci hakan ne a wajen ka ɗana?" Mami ta faɗa tana hawaye kamar daga sama mami ta ji Akram na cewa, "Ya ka ta sa ta san cewa muna cikin bedroom? Me ya kata cikin ɗaki na? Kin yaka ne dan ki ɓata mata mami. To ba ita kika ɓata ba, ni kika kunyata. Ni kika ɓata mami. Baki ɗaya kin ja min raini a wajen yarinyar nan ƴar ƙarama." Ya faɗa yana mai zame hannun mami da ke jikinsa, sai da ƙirjin mami ya duka. Me haka yake nufi? Yana son yarinyar ne da har yake jin haushin ta gansa da kara? Ya zama dole ta kare kanta cikin rawar murya. Mami ta ce, Ta ya zan aikata ɗakin ka? Shi yasa kake fushi da ni? Me zai saka na aikata hakan? Ashe abin da ya faru kenan? Sam bata gwada min ta ga wani abu ba. Kuma ni ɗakin Safna na aikata shi ɗin ma ta gani da kayan ne zan kai ɗakin ta amsa min da bata kayan ta kai, ya zan yi da ita ne haka?" Mami ta faɗa tana kuka kukan kisa. Akram da san baya son damuwar Momi rungume ta yi tsam a jikinsa ya sakar mata peck a goshi ya ce, "Den me yasa kika amshe mata lefe?" Daga idanunta mami ta ce, "Me kace?" Nace, "Me yasa kika amshe mata kayan?" Ni kuma mene wa yarinyar nan ne take neman haɗa ni da kai ne? Ita da kanta ce ga gayyar mu nan bata so, to ya zan yi da ita? Har rigima ta kusa Karkewa tsakaninta da yayarka. Na so faɗa maka amma bana son rigima saboda babu amfani, amma tunda yanzu tana so sai na maido mata ai. Ba sai kin maido mata ba, na riga da na siya mata, dan ba zan so ganin matata da kaya ko daɗi ba. Cikin zaro idanu mami ta ce, "Kana son ta ne yanzu?" Da ina son ta ada na faɗa miki, kawai dai bana son ganta da kayan da ba su dace ba ne, kuma na siya mata zan bata, amma sai an ɗinka kayan dan duka babu ɗinki. Allah ya sa ta amsa, mami ta faɗa cikin kisa ta ce, "Sai ka bani da kai mata a ɗinki. Na riga na yi magana da wani kamfani har ma na kai ɗinkin ma," ya faɗa a taƙaice sosai. Mami ta sha ruwan jinin jikinta ganin yadda Akram ɗin yake cikin kawar da zancen ta ce, "Na san baka ci komai tun dawowar ka yanzu kenan, tunda dawowar ka kenan yanzu ka zo cikin gida sai ka ci abinci." "Na ci abinci," ya faɗa a taƙaice. Ga lala mami ta tana kallon sa sannan ta fice. Da Ikram suka ci karo ta fito daga kicin, wata irin fusgowa mami ta mata can ƙasan makoshi ta ce, "Ke ba ki saki raba da ɗana ba, muddin kika aikata hakan sai kin sha mamaki. Dan ki sani, dan ki san ko ni wace ce farin sani, dan kin sani ko ni wace ce farin sani. Ki koma ki sanar da abokanki cewa ya faɗi, sai ki sake sabon shiri." Mami ta sake ta da ƙarfi ta tafi za ta faɗi, idanunta rantsa, ƙirjinta na duka don ko fahimtar mami ba ta yi ba. Hawa idanunta ne suka balle, da sauri ta shiga bedroom ta faɗa saman gado cikin sakin kuka mara sauti. Yunwa da ke kwakula 'yan hanjinta nesa ta fitowa don nema kanta abin da za ta ci. Ta samu baki ɗaya wutar falon a kashe suke, abin da bata sani ba, abin da bata saba gani ba kenan. Ga cikin dare ne, da misalin ƙarfe 10 na dare ne. Ita kanta bata san lokaci ya ja haka ba, dan sosai bacci yayi ƙaura a idanunta. Haka yasa ba komai take gani a cikin falon ba, da yake ta san wajen da makunnin hasken yake. A hankali take taka cikin sanda saboda babu haske, jin kamar mutum kanta sanya Ikram zunduma uban ihu. Dan yanzu tsoron gidan take. Saukar ta tausa hannun shi ta ji a saman bakin ta, ƙoƙarin bambare hannunta kawai take har da kuka har da duka har sun ƙarasa jikin bango. Wani irin duka ƙirjin Ikram yake, tana mai sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Ƙirjin ta na yin sama da ƙasa don tsoro. Da ƙyar ta kai hannunta kan makunni. Hasken take ya mamaye ga baki ɗaya falon. Hawayen idanunta ne suka samu nasarar zubowa saman hannunsa. Idanunsa suka sarƙe cikin juna. Rawa jikinta ya ɗauka cike da mamakin ganinsa. Shi ma ɗin kallon ta yake, daga shi sai tirikwata na sojoji, babu riga a jikinsa. Fresh neck skin ɗinsa sai shining yake yi. Numfashi take na tsoro, rintsa idanunta ta yi idan ba za ta juri ganinsa babu riga ba. Harara ya saka mata da sakin bakinta ya ce, "Shashashar banza da wofi." Ihun ban mai ke cikin zazzare idanunta, baki Ikram na rawa ta ce, "Tsoro na ji ne." Harara ya ƙara maka mata, ya koma saman kujera ya zauna tare da ɗaukar mug ɗin da ya aje yana ci gaba da sipping kofi ɗin. A hankali ta juya ta nufi hanyar dining kamar mai koyon tafiya. Abincin da suka rage ita da momi ta ɗiba, sannan ta shiga kicin ta ɗauko bottle na ruwa. A hankali ta juya ta nufi hanyar ɗaki. Cikin husky voice ɗinsa ya ce, "Ajiye abinci ki zo ki fara kwashe kayan nan ki kai ɗakin ki." Cak ta tsara tafiyar da take tare da juyowa ta ɗan saci kallonsa. Har yanzu bai ɗauke idanunsa a kanta ba, bai kuma daina hararta ba. Dama kayanta ne? Ta tambayi kanta cikin zuciyarta. Sai dai ba amsar tambayarta. Aje plate ɗin hannunta sai saitin fuskarsa ta ƙarasa bakin akwatunan da ke cike da kaya. Da ƙyar da take ɗauka akwatuna tana kaiwa ɗaki har ta gama ta dawo. Tsugunna ta za ta ɗauki plate ɗin abincinta, idanunsa ne suka sauka kan ƙirjinta. Da sauri ya kawar da kansa gefe ta da taɓe baki. Cikin sanyin jiki ta juya za ta koma ɗaki. Ya ce, "Wa kika ajiye da zai kashe miki wutar da kika kunna?" Ya faɗa yana mai banka mata harara. Jiki a sanye ta ƙarasa ta kashe makunnin wutar ta koma ɗaki da sauri tana har haɗa ƙafafu. Wawuyar banza kawai. Wawiya ajiyar zuciya shi ma ya sauke. To ko ta koma ɗaki, zauna ta ƙasan tiles tana tanƙwashe ƙafafunta, ta sa abincin gaba. Jin abincin take yi lokaci ɗaya ya fita a ranta. A hankali ta ɗauki spoon ɗin cikin plate ɗin tana juya abincin. Wani abu mai ɗaci ya tsaya mata a wuya. Da ƙyar ta iya loma uku zuwa huɗu ta ture abincin ta sha ruwa. Toilet ta shiga ta brush tare da ɗauro alwala sannan ta dawo. A wannan daren dai sam Ikram bata nutsa ba. Na fulfuli ta dinga tana kaiwa Allah kukanta miji roƙon bayansa. Gana lokacin sallah asuba yayi bata nutsa ba, ta zauna tana lazumi har lokacin sallah yayi. Ta miƙe ta gabatar da sallah tana idarwa nan sama da duma bacci ya kwashe ta. To tunda Ikram ta koma bacci ba ita ta tashi ba sai misalin ƙarfe 11 na safe. Shi ma ɗin yunwar da ke addaba cikin ta ne yasa ta tashi dan ba ta juriyar yunwar safe. Toilet ta faɗa ta wanka ta yi brush, ta daɗe tana wanka ta fito ɗaure da ɗan madaidaicin towel white. Shafa jikinta ta da mai ta shirya cikin black Pakistan ɗinta mai mayafi. Ta fito daga bedroom ɗin, kicin ta shiga don sama kanta abincin da za ta ci. Tukunya ta ɗaura akan gas, ta ɗaura noodles daidai cikinta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta kammala, ta juya a white bowl, ta ɗauki bottle water a fridge ta fito. Cikin sauri ɗauke da bowl ga bottle na ruwa a hannunta, bata aune ba ta ji ta buge mutum baki ɗaya noodles ɗin ta kware a jikin uniform ɗinsa. Zaro idanunta tana kallon sa ƙasa sosai, jikinta ya ɗauki rawa cike da firgici ta saki bowl ɗin.
A ƙasa dan tsoro tana ta faman numfarfashi. Duk ta iya ɗagowa da dara idanunta ta saukar da su a jikin kayan nasa da suka ɓaci da noodles ɗin. Baki ta kama tana kallon fuskarsa da ke murtuke. Yake jira ya rufe ta da duka ko masifa dan takaici bakin ciki. Bakinta na rawa ta ce, "Kai haƙuri don Allah, ba da gangan ne ba, ban lura da kan kai kana tahowa ba ne ba." Cikin rawar jiki tsaba kiɗima Ikram ta kai hannu kan kayan jikinsa tana rawa ta nufi goge masa. Tura ta da ƙarfi cikin ɓacin rai. Da bas ta ƙasa hawa yana ɓalle mata. A tsawace ce, "Ke wace irin yarinya ce mara nutsuwa da hankali? Ki kullum ba ki ganin gaban ki ne, mahaukaciyar banza da wofi kawai." Da sauri ya sama yana da tsaki ya fi bakin bono. Kuka mara sauti Ikram ta saki tana dafe cikin ta da ya ɗan bugu don ciwon ba duka ya warke ba. Cikin sauri ta soma tattara glass ɗin da ya tarwatse akan tiles ɗin, baki ɗaya jikin ta ɓari yake. Jiki a sanye haka ta tattare wajen, tsintsiya ta ɗauko ta soma ƙoƙarin share wajen. Tattare gashin kanta ta ɗaure da ke takura mata, gabaki ɗaya jikin ta ɓari yake. Tsoro take ji kada ya bige ta don yadda ya haura sama, tsoron ta ɗaya kar ya ɗauko belt ya fito. Jin takunsa na isowa gare ta ya sanya ta ja da baya ba tare da ta kula ba. Ta sauke hannunta akan fakar da ke gefe da ta kwashe fasassun kwalba. Yar ƙara ta saki lokaci ɗaya jini ya ɓalle. Duba ta kai kan hannunta da ya soma raɗaɗi da zugi, kuka take mara sauti, lokaci ɗaya idanunta suka sauya launi zuwa ja. Da isarsa bakin ƙofar bai koyo ya kalle ta ba cikin husky voice ɗinsa. "Kana da na same ki da waɗannan jemammun kayan, tunda sai na ce maki bana son ganin ki da shigar jikinki zaki sauya, tunda baki da hankali. Hankalinki bai gwada miki ki canza kaya ba tunda na siyo miki." Ikram da ke tsatsiya da hawaye tana kallon bayansa, banka mata ƙofar da ƙarfi har sai da ta zabura. Hannunta ta sa ta ɗaure ta goge hawayen da ya sako mata akan kuncinta. Da ƙyar ta miƙe tana ɗan cizon leɓɓanta dafe da cikinta. Wannan kenan. To Linda ce ke kaikawa a cikin ofis ɗin Hisham. Ta ce, "Na gaji da jiran ka Hisham, me kake jira ne har yanzu ne? Kar ka bari na fara da na sanin haɗa kai da ne mana. Haɗa kai da kai mana. Har yau ka kasa min abin da nake so. Ya ci a ce by now na gama abin da ya kawo ni. Kwana nawa har kwana ka sa min abin da nake so? Kwana nawa har yau ka kasa min abin da nake so? Idan ba za ka iya ba, sai na canza sheƙa na so na samu mafita da kaina. Sai wani irin sanyin jiki kake. Kai kanka ka kasa yi ma kanka magani, balle kuma ni da na amince da kai. Ni da kike jin haushin Akram baki kai ni ba. Tunda na ce ki bar komai a hannuna, ki bar sa din. Dalilin da yasa kika ji ni shiru, baya gari, yana Lagos ne. Sai dai yana da tabbacin yau zai dawo wajen aiki. Tunda na ga sabon yaron sa ɗazun da safe. Kar ki damu kanki, ki ɗauka an yi an gama." Yan dariya Linda ta saki tana farar da idanunta ta ce, "Ina fatan ka samu yar shekara 10 kamar yadda na ce." Dariya ke ta Hisham ya saki ya ce, "Yanzu haka tana gida ɗaure. Ke dai kawai na ki kallo." Jakarta Linda ta buɗe ta zaro wani magani ta ajiye wa Hisham a saman tebul ta ce, "Idan ka tashi kar ka masa da wasa, ka tabbata ka ɗauki duk wani abu. Ni da kaina zan zo gurin ma da an ce gani ya kori ji." Dariya suka saki a tare suka fito daga ofis ɗin. Hakan ya daidai da shigowar Akram ɗin. Su Linda da ke dariya lokaci ɗaya suka sha ruwan jinin jikinsu, kallo ɗaya musu cikin kawar da kai. Ita ma Linda ɗauke kai ta yi. Hisham ne ya tsaya suka gaisa ya bi bayan Linda. Aikin sa yake a natse tare da su Habib da sauran sojojin wajen, yana mai ƙara wayar musu da kai da gogar da su akan aikin. Sosai yaran ke jin daɗin aiki. Ko ka kalla wajen zaka san yana cikin annashuwa ne. Hisham da ke leƙen su ta window ɗan murmushi sake ganin yamma ta yi, da sauri ya je wajen motar Akram dan ya san yana gab da fitowa. Ƙarƙashin motar Akram ya duka ya zaro wata 'yar waya ya tsinke ta yana murmushin mugunta, ya koma cikin ofis ɗinsa yana mai leƙen wajen. Jim da shigar sa ofis ɗin Akram ya shi da Habib suna magana har suka iso bakin motar. Habib ya ce, "Ka gaida gida tare da madam." "Za su ji," ya faɗa a taƙaice. Habib ya ce, "Duk da ba a gayyace ni ba, wata rana sai dai a gani kwatsam." Dan murmushi Akram ya ce, "Well, sai ka zo, ƙofa buɗe take." Kati Habib ya miƙa masa ya ce, "Katin ɗaurin aure na ne. Ina gayyata ka wannan satin ne, gobe zan koma gida ma." Amsar katin Akram ya ce, "Allah ya sa alheri. Kaduna ko?" "Eh, Allah ya kai mu lokacin, Allah ya sa bai haɗe da lokacin bikin cousin ɗina." Habib ya amsa da amin. Mai da ƙofar ya rufe masa ya reverse, mai gadi ya wangale masa gate ya cilla hancin motar waje. Hisham na ganin fitarsa ya fito ya shige motarsa da sauri ya bi bayan Akram ɗin. A natse yake tafiya, sai da ya ɗau hanya sosai motarsa ta fara wani irin kuka tana mutuwa, yana kunna tana mutuwa. Da ƙyar ya iya sulala da motar bakin hanya, ya zaro waya sai na duba ta. Ganin yamma ta yi gab ake da kiran Magrib. Tsayuwar da ya yi da yan daƙiƙoƙi yana duba motar har lokacin yana ƙoƙarin kiran layin mai gyara. Motar Hisham ce ta sulale gefen titi, ya fito ya ƙaraso wajen Akram ɗin cikin girmamawa ya ce, "Allah ya sa lafiya boss, na ganka tsaye bakin hanya." "Ka san ƙarfin bature ba tabbas, nan motar ke zuba, man motar ne ke zuba sosai, dole sai ta je gareji."
Why not na dropping naka a gida tunda ni ma gidan nai? Okay, thank you. Kulle motarsa aka tare da kwashe duk abin amfaninsa a ciki mai da motar Hisham. Zagayawa mazaunin direba Hisham ya yana dariya ƙasa ƙasa na samun nasara. Ya ja motar suka harba kan titi, yana direba yana sata kallon Akram da ke latsa waya. Sai da suka yi ɗan nisa Hisham ya ce, "Boss, idan babu damuwa zan biya ta gida dan dama wasu takardu zan ɗauko." Okay. A bakin gate ɗin gidansa Hisham ya hon, Akram ya katse sa da cewa, "Ka bar ni cikin mota, ka shiga ka fito kawai." Ai haka kuwa boss, magriba ta yi fa, mu shiga mu sallah sai mu fito. Baka taɓa zuwa gidana ba fa. Amma ka zo sai ka ce ba za ka shigo ba daga ciki ba, sai ka tsaya a mota. Wanda ya ƙara danna ba tare da ya jira cewa Akram ba, mai gadi ya wangale masa gate ya kunna hancin motarsa cikin gida. Yana fakin ya ce, "Boss, ka fito mu yi sallah tunda har lokacin yayi ya dan gota, sai mu yi tare." Duk da Akram bai so hakan ba, amma ya yarda ya iya fitowa. Ruwa a buta Hisham ya mika masa ya alwala, sannan shi ma yayi suka sallah tare. Bayan sai idan Hisham ya ce, "Bari na shiga ciki na ɗauko." Jim kaɗan sai gashi ya da mug mai ɗauke da kofi ya ce, "Tunda yau ka zo gidana bai kamata na barka haka ba, dole ka sha ko black coffee ne. Na san ka da san black coffee." Amsar mug ɗin Akram ya ajiye ce, "Ya kamata na kama hanyar gida yanzu, a gaje nake, kai sauri ka ɗauko takardun. Then ka fara shan kofi ɗin please, tunda na kawo maka. Yaron da na ce ya ajiye min takardun ban san ina ya ajiye min ba, gashi baya gida. Yanzu haka wayarsa nake kira tana ta ringing bai ɗauka ba. Ka ɗan ƙara min lokaci ya zo, na san na shiga rayuwarka, kai haƙuri." "Ba wani abu, take your time, zan jira. Ka sha kofi ɗin kar ya wuce." Ɗaukar mug ɗin Akram a hankali yana sipping. A hankali mood ɗinsa ya fara sauya, wata irin kasala ta fara rufe shi. Lumshe idanunsa yana buɗe su yana kallon mug ɗin, tsiga jikinsa na tashi yar. Wannan irin abu na ratsa shi daga kansa har ɗan yatsan kafarsa. Lokaci ɗaya mararsa ta murɗa, wandonsa ya cika da iska. Aje kwaf ɗin hannunsa yana dafe kansa tare yake juya masa. Cikin murya mai cike da kasala ya ce, "Hisham, ka tashi ka kai ni gida. I'm weak. Ban san me ke damuna ba." Hisham na ganin haka ya miƙe yana murmushin mugunta ya ce, "To ai shikenan, tunda har yanzu yaron nawa shiru." Hanyar corridor yana dariya keta ƙasa ƙasa, wai sai zaro da ke cikin aljihunsa ya kira Linda. Bugu ɗaya ta ɗauka cike da tsantsar farin ciki yake shaida mata, "Mutumin ki ya shigo hannu, yanzu haka magani ya fara aiki don kusan duka maganin na juye masa. Na san cewa idan ya damƙi yarinyar nan ba za ta ji da daɗi ba. Kila ma muna iya rasa ranta, don idan kin san Tiger babu magani ma yaya aka cika balle da magani. Ina ɗan jin tsoro." Daga ɓangaren Linda ta ce, "Kar ka dame Hisham, kai abin da na saka, kar ka kuskura ka mana shirme. Ba shi mai ji da kai ba suna sa sunansa ya kusa tabbata a mai yi wa 'ya'yan mutane fyaɗe." Dariya Linda ta saki ta ce, "On my way, on my way." Aka mai tako da ƙyar dafa da marasa baki ɗaya maganar Hisham cikin kunnensa ta sauka. Rintsa idanuwansa ya jin dama Hisham yaudarar sa. Da sauri ya karasa saman stool ɗin ya kwashe kaki tsinsa da ke saman stool ɗin ya kai bakin ƙofar, da ƙyar ya buɗe ƙofar saboda rawar da jikinsa yake. Babu abin da yake buƙata sama da mace. Har ya samu nasarar buɗewa, yana buɗewa Hisham ya fito. Ya je da wata 'yar yarinya ya fito jaye da wata 'yar yarinya da bata shekaru 10 ba tana kuka. Da sauri ya bi bayan Akram, sai dai kash, har ya shige mota ya mata ki. Da ƙarfi ya fusgi motar kamar zai tashi daga gate, zai tashi gate ɗin gidan. Mai gadi ya tashi da sauri ya buɗe masa ƙofar ya fice. Ihun bakin ciki Hisham ya saki yana cewa, "Shit, ya gudu, ya zan yi?" Zagaye compound ɗin gidan yake cikin bakin ciki da sauri ya cikin gidan. Tunda ta gama aikace aikacen ta ci abinci ta sallar asar, wani irin bacci ya ɗauke ta, ba ita tashi ba sai ƙarfe 5:20 da 'yan mintoci. Dole ta shiga a gurguje ta yi wanka tare da wanke gashin kanta da new shampoo da conditioner na cikin akwatunan da Akram ya sayo mata. Ta ɗauro alwala ta fito. Akwatunan ta buɗe, kayan ciki take kallo, ta ma rasa wanne za ta saka. Duk ƙananan kaya ne, manyan kayan dama ya kai ɗinki. Wata doguwar riga ta ɗauko red, duk cikin kayan ita ce mai dama dama. Ta sanya, doguwa ce har ƙasa, ta bi lafiyar jikinta. Daga ƙasa tana da tsago ta baya wanda ya kusa kaiwa gwiwar ƙafarta. Sosai ta zauna a jikinta, baki ɗaya shape ɗinta ya bayyana, duk da ramar da ta yi hakan bai sa hips ɗinta da boobs ɗinta sun faɗa can ba. Ta yi ɗan ɗas da ita, chocolate shape ɗinta ya fito ɗas. Coca-Cola shape ɗinta ya fito ɗas. Drying gashin ta yi da kayan drying na cikin akwatuna. Ta da straightening gashin kanta. Ya kwanta gadon bayan ta tattare gashin kanta ta tare da packing nasa da ribbon, sannan ta shafa leɓɓanta baby pink lipstick. Ba ɓata lokaci ba wajen shirya kanta ba. Hijab ta tura ta gabatar da sallah, tana idarwa ta zauna tana lazumi. Karan doorbell ne yasa ta miƙewa ta ƙarasa falon. Buɗe ƙofar ta, Ola na riƙe da kayan Akram na wanki. Gaisa suka yi, ya miƙa mata kayan, ta mai da ƙofa ta rufe, ta haura sama domin aje masa kayan. Yanayin yadda yake murza sitiyarin motar kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa ba ƙalau yake ba. Saboda a wannan karan a slow yake tuƙa motar kamar wani wanda bai da isasshen ƙarfi a jikinsa. Alhali yanzu ya kai wani stage da ko iya kallon gabansa baya yi. Saboda tsabar mood ɗin da yake jin kansa a ciki, idanuwan sun yi jajir da su yayin da suka kankance lokaci guda. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.